Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. A asibiti yan uwa da abokan arziki ne fal a ɗakin da Maryam take, domin ta tashi zaune abinta ana ta hira. Musin ganin mata sun yawa ne sai suka koma waje, shi da Mahmud wanda ya kawo matarsa dubiya. Kallon Muhsin ya yi ya ce, "Man, ya bebin nan taka kuwa? Wai har yanzu kuna tare?" A jiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kai dai bari Mahmud, ai na shiga tsaka mai wuya a kwanakin nan saboda maganar ta. Ba mu samu zama ba ne, shi yasa ban labarta maka ba. Wai ka san sanadinta ne ma Maryam ke kwance a asibiti? Yanzu haka maganar da muke yi, ina ta yi min gargaɗi da kakkausar murya a kanta. Ta ce babu ni babu ciwon har abada. Gashi na yi mata alƙawarin aure, a yau ɗin nan muka yi da ita za ta musulunta. Ba zan ɓoye maka komai ba Mahmud, na shiga ruɗani, ban san ta ina zan fara sanar da ita ma na yanke dangantakar da ke tsakaninmu ba. Haƙƙinta ba zai bar ni ba idan har ban cika mata alƙawarin da na ɗauka ba." Mahmud ya dafa kafaɗar aminin nasa cikin yanayin damuwa ya ce, "Ka cire dukkan wani tsoro, shakku da damuwa a zuciyarka. Idan har akwai rabon aure a tsakaninku, insha Allahu zaka ga Allah ya kawo mana mafita a sauƙaƙe. Ka ci gaba da addu'a sosai, sannan ka mai da hankalinka wurin sauke haƙƙin iyalanka da Allah ya ɗaura maka. Ta yiwu tauye ta da kake yi shine sanadin da yasa Allah ya jarabce ka ta wannan siga. Yanzu tunda ina ta yi maka iyaka da cewa ma babu halin ka yi magana da ita kenan." Shiru ne ya ratsa da ɗan lokaci sannan ya ce, "Ina ga kai za ka yi waya da ita ka faɗa mata wani uzuri mai girma ya taso min, na bar garin. Saboda haka za ta ji ni shiru kwanaki 2, kafin nan sai mu nemi mafita, ko ƙwaya ka gani?" Dariya Muhammad ya ce, "Kai mu Hussein, wannan ba shawara ba ce. Abin da ya fi kawai ka sanar da yarinyar nan gaskiya tun lokaci bai kware ba, kada ka gurɓata mata rayuwa." Ran Muhsin ne ya so mu ɓaci ya ce, "Kai fa Mahmud kana da matsala, na faɗa maka ina son yarinyar nan, ba zan iya rabuwa da ita ba. Kuma yanzu suna exams ne, ba na so ta shiga damuwar da zai shafi karatunta, kawai ka yi yanda na ce maka." Yadda kai Mahmud ya ce, "Shikenan, ba nambar ta na kira ta a yanzu." Muhsin ya karanto wa Mahmud nambar cewa ma nan take ko ya kira. Har za ta tsinke sannan ta ɗaga ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Shine kalmar farko da ya fara fitowa daga bakin Aisha Ciyoma. Da mamaki suka kalli junansu. Mahmud ya yi gyaran murya ya ce, "Wa alaiki salam, dan Allah da Ciyoma nake magana ko kuskuren namba ne?" Murmushi ta saki duk da bata gane mai magana ba ta ce, "Ba Ciyoma ba ce, Nana Aisha ce, kuma ba kuskuren nan ba kai ba." Ya ce, "Abokin Muhsin ne Mahmud, da fatan kina lafiya." Ta ce, "Lafiya kalau alhamdulillah Oga Mahmud, ya iyali? Kaga Allah ya yi hukuncinsa a kaina yau ɗin nan da na amshi kalmar shahada ko?" Ya ce, "Allahu Akbar." Haka suka haɗa baki wajen furtawa. Muhsin ji yayi ina ma tana kusa da shi, da bai san irin kyautar da zai mallaka mata a yau ba. Jiyo muryar Muhsin ta ce, "Ko kana tare da mutumin ne?" Da hannu Muhsin ya yi masa alamar a'a. Ya ce, "Ba mu jima da rabuwa ba dai, wani tafiyar gaggawa ne ya kama shi, don haka ya tafi aiki na wani lokaci wanda ba za a same shi a waya ba. Shine ya bani lambar ki akan mu dinga gaisawa. Kuma idan akwai wani damuwa ki saki ranki ki dinga sanar da ni." Ta ji babu daɗi a zuciyarta, amma ta ce, "Shikenan, Allah ya tsare su ya ba su nasara. Ni ma mun dawo daga gidan malama kenan, har na yi wankan shiga musulunci. Ita muke jira ta iso ta raka mu gidanmu." Ya ce, "Masha Allah, Allah ya sa an shiga a sa'a. Allah ya bada ikon yin ibada karɓaɓɓiya. Insha Allah zan samu lokaci na kawo miki ziyara ni da madam. Na gode Aisha." Ta ce, "Ni ma na gode sosai, sai na ji ka." Bata ji daɗin tafiyar da yayi ba su yi sallama ba. Wai ko dai da gaske ne bai ɗauke ta da muhimmanci ba kamar yadda mama ke yawan faɗa. To kuma dai menene, gaskiya za ta bayyana komin daɗewa. Bayanin yadda za ta yi sallah Dije ta yi mata, suka yi tare. Ta lura da akwai damuwa a tattare da ita. Ta ce, "Me ke damun ki ne Aisha?" Hawaye ne suka wanke mata fuska ta ce, "Dije, ina cikin tsaka mai wuya domin na faɗa soyayyar da ba a san ina yi ba. Ina ta ƙoƙarin cusa kaina inda ba a damu da ni ba. Kin ji wai tafiya ne ya kama shi, amma ko kira a waya ko turo min text. Bayan ya kwana da sanin cewa yau ita ce rana mai cike da ɗimbin tarihi a rayuwarmu." Ta ce, "Aisha, don girman Allah ki bar wannan magana a yanzu. Na fi son ki ajiye hankalinki guri ɗaya ki fuskanci abubuwan da ake koya miki, domin ibada ba ta yiwuwa sai da nutsuwa, kuma Ubangiji ya ce ka sanni kafin ka bauta min. Ta yaya za ki iya bauta masa baki da ilimi? Dole sai da ilimi wanda yana buƙatar nutsuwa, kuma zai ɗauke mu lokaci, domin shi ilimi har ka koma ga mahaliccinka ba ka barin neman sa. Idan kika kwantar da hankalinki kika riƙe Allah da manzansa, Wallahi sai ki ga Muhsin ya dawo tafin hannunki sai yanda kika yi da soyayyarsa. Domin akwai addu'o'i da nafilfili da suke ingantattu waɗanda suka zo wanda za mu yi amfani da su wurin warware matsalolinmu a sauƙaƙe. Daɗi ne ya rufe Aisha ta ce, "Don Allah ki bani in fara mana." Ta ce, "Kwantar da hankalinki, zan baki, amma ba yanzu ba, sai kin mai da hankali sosai wurin ibada. Idan naga kina fahimtar abubuwa da sauri to za ki fara." Ta ce, "Na gode kuwa, zan dage sosai don sai na baki mamaki." Sallamar Malama Aisha suka jiyo daga waje, inna ta tarbe ta suka gaisa, sai suka fito su ma aka gaisa. Ta dube su ta ce, "Aisha, kin shirya tafiyar ko?" Jikinta a sanye ta gyaɗa kai, ta ce, "Yawwa, sanyo hijabin ki mu tafi." Ɗaki ta koma, ba a jima ba suka fito da DJ. Gaba ɗayansu a daidaita suka shiga sai gidan su Aisha Ciyoma. Alamar tsoro da fargaba ne bayyane akan fuskarta domin tana hasashen haɗuwarta da mama. Dije ce a gaba sai inna da Malama Aisha, ita kuma tana baya suka iso ciki. Papa zaune yake a saman benci yana cin abinci, da alama bai jima da shigowa gidan ba, duk yayi wani iri da shi kamar dai yadda ya saba shigowa. Mama da Oji suna gugar rogo, dama ta san da maganar, mama na son fara yin gari ne na sayarwa a cikin anguwa, kuma ita ce ta bata ₦2,000 ta siyo rogon ta fara da shi. Ganin mutane kawai suka yi a gabansu, mama ta gane Dije da inna ta washe baki. Ta ce, "Sai inna ne a gidan namu yau?" Hango Aisha ciwo ma sanye da hijabi sai ta ji gabanta ya faɗi. Dama tun safe take fama da yawan faɗuwar gaba. Oji ma kallon mamaki ya bi ta da shi. Ba wai hijabin ne ya zama masa sabon abu ba, saboda tana saka ɗan madaidaici. Wannan ɗin ne da suka gani har yana sharar ƙasa. Wuri ta basu suka zauna aka gaggaisa. Malama ta dube su ta ce, "Dan Allah ina son magana da iyayen Ciyoma ne idan babu damuwa." Mama ta dubi Papa ta ce, "Ga mu nan muna sauraron ki, in ce dai ba wani laifi ta yi muku ba ko?" Papa ma kallon yake binta da shi a cikin hijabin. Ta ce, "Ko ɗaya, ina so ki da kaddara ne, ku sani kowane bawa da irin yadda Ubangiji ya tsara masa rayuwarsa. Kada kaddarar rayuwar ‘yarku ya sa ku juya mata baya ko ku tsane ta. Kaddara ce mai kyau wanda ke cike da gaskiya a tattare da ita, saboda haka Allah ya nufa yau da ‘yarku Ciyoma ta amshi addinin Musulunci ta koma Aisha." A razane mama ta yi wurgi da rogon da ke jikinta ta miƙe tsaye. Oji ma firgita ya yi dafe kai da hannu biyu. Papa kuwa wurgi ya yi da plate ɗin ya miƙe tsaye yana kai komo. Mama ta yi ihu tana faɗin, "Holy Ghost fire, never, da na san wannan ranar za ta zo a rayuwata da na zubar da cikinki, da ban yi dakon cikin hasararriya ba. Hakika ba ki da rabo duniya da lahira, kin gama da ni ciyaka, shi kenan abin da pastor ya faɗa ya bayyana kenan." Matsanancin kuka ta fashe da shi sosai. Papa ya nufo inda Aisha Ciyo ma ke zaune gadan-gadan yana ƙoƙarin shaƙo wuyanta. Malama ta yi mata rufa da hijabinta. Idanuwansa ne suka rine suka yi jawur. Ya ce, "Ki tashi ki bar gidan nan tun kafin na banka muku wuta ku ƙone dukkaninku. Ba na son ganin kowa daga cikinku. Ke kuma daga yau ki nemi wasu iyayen. Har abada babu mu babu ke. Ko a hanya kada ki sake nuna kin san mu, idan ba haka ba wallahi sai na kashe ki duk inda muka haɗu da ke a cikin garin nan kuwa." Oji da mama sai kuka suke yi. Oji ya ce, "Ko ba kwa ji ne? Ku tashi ku bar gidan nan. Ke kuma kin yi asara wa ciyaka duniya da lahira tunda kika saka iyayenmu cikin baƙin ciki. Ba zan bar ki ba sai na kwatar musu hawayensu. Ku fice mana daga gida, 'yar iskar yarinya kawai, karuwa, saboda wani sokol Muhsin shine kika lalata rayuwarki a banza ko?" Mama kam ƙasa ta yi tana birgima tana faɗin, "Ku fita, ba ma son ganin irin ku a gidan nan, amma ba zan yafe muku ba inna da DJ. Sai da kuka ci amanar mu ko kuka ja yarinyar nan addinin ku, Allah ya isa tsakanina da ku. Sai hukuma ta shiga tsakaninmu domin ba zan taɓa aminta ba, dole sai ta dawo addininta. Idan kina tare da su ki bi su, idan kuma kin dawo cikin mu ne to kawai ki zauna." Kai ta haɗa da bango tana rusa kuka kamar ranta zai fita saboda damuwa da ruɗanin da ta shiga. Papa ne ya ɗauki adda yana nuna musu. Da ƙyar Malama Aisha suka fitar da Aisha daga gidan tana ta kuka sosai. Muhsin kuwa na wurin Mahmud, ba su gama magana ba likita ya kira shi. Sallama ce aka rubuta wa Maryam saboda sun matsa, amma ko a gidan ya ce za ta kasance under observation, domin bayan sati biyu za su dinga dawowa check-up. Sharuɗa da dama ya ginda yawon Muhsin ɗin akan lafiyar Maryam, ciki kuwa har da ta taka tsantsan da farin cikinta, ba a so ta sake shiga damuwa. Inat ya samu ya sanar da su an ba su sallama, ta yi hamdala, amma ta yi mamakin rashin dawowar hajiyar su Maryam asibitin. Sai Anti Usaina ce ke tare da su tun safe. Suna samun labarin sallama, farin cikin Maryam ya kasa ɓoyuwa, yau za ta koma gidanta wurin masoyinta. Sai ta ji Anti Usaina na waya gaban ina tana faɗin, "Eh Hajiya, an ba da sallama, a tura Husainin ya zo ya kwaso mu zuwa gida, ya hanzarta don Allah, yauwa sai ya iso." Inat ta dube ta tace, "Usaina, ai da baki wahalar da su ba, akwai mota wurin Muhsin sai ya ajiye ki a gidan, ni ma ya ajiye ni.
In ya so sai su ƙarasa gidansu ko? Murja idanu ta ce, maganar gaskiya Hajiya, mun riga da mun yanke shawara, Maryam ba za ta koma gidan Muhsin ba, gida za ta koma. Idan abin ba zai yiwu ba, kawai a raba auren kowa ya huta. Da sauri Maryam ta furta, "Anti, wani irin magana ne haka? Ina zaune da mijina lafiya ki ce wai za a maida ni gida a raba auren? Gaskiya ni gidan mijina zan koma, wallahi ba zan koma wani gida ba." Muhsin da gabansa ke faɗuwa ya ji daɗin kalaman Maryam, sai da ya sauke ajiyar zuciya. Ina ta ce, "Gaskiya ban ji daɗin kalaman nan naki ba Usaina. Ina ga koma menene ya faru, ai an wuce wurin. Zaman aure duka haƙuri ake yi. Illa a ɗaura su akan hanyar da ta dace, ba wai a ce za a raba aure ba saboda wani dalili mara tushe. Idan aka yi haka kenan ita cewa ma ɗin ta yi galaba akan Maryam kenan, za ta samu yadda take so a gurin Muhsin ko? Ki yi haƙuri, ni nan na raba gardama domin akwai gargaɗi mai tsauri da kuma alƙawarin da ya yi min ya bar cewa ma har abada. Idan kuma ya canja baki zai ga ɓacin ranmu ne." Ai kuwa Maryam ta rungume Ina tana hawaye, ta ce, "Kwantar da hankalinki yar albarka, wallahi babu wani maganar cewa ma yanzu. Ki saki ranki, ki wa mijinki biyayya, ki zauna lafiya. Allah ya ƙara miki lafiya, ya sauke ki lafiya, amin." Jikin Husaina ne yayi sanyi, ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, ban ɗauka an kashe maganar ba. Mu je ku ajiye na a gidan, zan yi waya da hajiyar mu, ba sai Husainin ya zo ba." Nan aka haɗa kaya kaf, Anti Husaina na mamakin rashin ta ido irin na Maryam. Motar Muhsin suka shiga ya ja suka bar asibitin. Ina ta duba Anti Usaina ta ce, "Usaina, tunda Allah ya sa ga ki kusa, ina so ki yi musu jan hankali akan zaman aure da zamantakewar ta." Murmushi ta ce, "Ai Hajiya, sai dai tunatarwa, tunda dukkaninsu ba yara ba ne. Duk wanda ya balaga kuma ya kai munzalin aure ai ba yaro ba ne Hajiya. Haƙuri shine abu na farko da za ku riƙe a ko'ina kuka samu kanku, musamman ke Maryam da kike ƙasa da shi, ya zama wajibi ki yi masa biyayya, sai idan umarninsa ne ya saba wa mahalicci. Ba komi ne zai faru ki rinka yawan magana ba, idan rai ya ɓaci kada hankali ya gushe, dan Allah ki kula da harshen ki, ki dinga tauna magana kafin ki furta. Hakan na da matuƙar muhimmanci a rayuwar aurenki. Kin ga harshen nan naki wallahi zai kashe miki aure ba tare da kin sani ba, domin kalamanki marasa daɗi tamkar guba ne ga mijinki. Rashin iya magana a wurin mace na saurin fidda soyayyarta daga zuciyar mai gida. An san kishi halak ne, amma banda irin naki Maryam. Sam ya gurɓata, ki yi ƙoƙarin tarsasa zuciyarki ta aminta da mijinki. Mijin mace huɗu ne fa, ko ba daɗe ko ba jima. Komi kyautatawarki a gare shi, idan Allah ya nufa kuma ya sa zama da mace ɗaya na daga cikin ƙaddararsa, to babu makawa, babu dabara, sai an auro wata wallahi. Tun yanzu idan zuciyarki ta aminta da wannan kin huta, za ki samu nutsuwa a zamantakewar aurenki. Muhsin, dan girman Allah kai ne babba, a yi ta yin haƙuri, a riƙe amana. Idan ta yi ba daidai ba, ka fahimtar da ita cikin nutsuwa. Idan bata gyara ba, ka sanar da ni, ni zan ɗauki matakin da ya dace a kanta. Idan har da gaske aure kake nema, ka sanar da ita gaskiya, ku fahimci juna. Ba ma son sake jin wani saɓani ya shiga tsakaninku. Nutsuwa ya yi sosai yana sauraron Anti Husaina ya ce, "Mun gode sosai anti, insha Allah za a kiyaye. Wanda ya faru ma a baya kuskure ne kuma ba za mu sake ba." Ta ce, "Yawa mu Hussein, dama bana jin taka, ita ce dai mai zafin zuciya, amma Allah ya tsare gaba ya ƙara muku zaman lafiya da kwanciyar hankali, amin. Hajiya, ki dan ce wani abu mana dan Allah." Ina ta murmusa ta ce, "Usaina, kin faɗi komai, dukkan abin da ya kamata in faɗa kin sanar da su, sai ƙari akan bayaninki. Magana na gaskiya na ja masa kunne sosai saboda ba sa'ar aurensa ba ce, in ya mura ce kuma kiristan ce, saboda Allah. Ina laifin 'yar musulma mai cikakken asali? Ni ban hana ka ƙara aure ba, kawai dai kiristan ce ba zan lamunta ba, musamman in yamar yarinyar nan. Ban san dalilin da yasa bata kwanta min a zuciya ba. Ka zauna da matarka lafiya, ba na son jin wata matsala ta sake bullowa, kaga halin da take ciki. Abbanku ba zai so abubuwan da kake aikatawa ba, don Allah a kiyaye, ka ji ɗan albarka? Maryama, ke ma ki daure ki yi biyayya ga mijinki, namiji sai da siyasa. Yar kirsan nan da ke sisina namu na mata, ki janye wa abinki hankali yanda ba zai sake jin sha'awa ko kallon wata mace a waje ba. Kin gane ai abin da nake nufi, ba sai na saki layi a gabansa ba ko?" Dariya suka yi dukkaninsu. Maryam kam kunya ya rufe ta, ta samu nutsuwa sosai da jin kalaman Inat akan zaman mijinta da Chioma. Insha Allah ta ɗaura ɗamarar gyara zaman su, ba za ta sake bari wani abu makamancin hakan ya ƙara shiga tsakaninsu ba. Sai da suka fara sauke Anti Husaina a gida, ba su tsaya shiga ba, suka yi sallama sai gidan Inat, ita ma suka sauke ta. Daga nan ya biya ya saya musu fresh fruit masu yawa daga sashen naman rago suka isa gida. Dama tun da ta farfado Inat ta tura Laura da cousin ɗinta Sadiya suka gyara wa Maryam ɗin gida saboda irin haka. Ai kuwa gidan tsab yake kamar tana nan. Falo ta gide a saman three seater. Ya jona mata ruwan wanka a hita, sannan ya kwaso kayansu da ke mota ya shige da su, wanda suka yi datti ya zube a washin mashin ya bar su, idan Laura ta shigo gobe sai ta wanke.
Kuloli da sauran kayan ya kai kicin, sannan ya wanko musu fruit ɗin da dama ya dawo falo. Kanta ya ɗaura a saman cinyoyinsa, plate ɗin na hannun Kujera, sai ya ɓare mata ayaba yana bata a baki, a hankali take karɓa, yana shafa kanta da hannunsa na hagu. Tun tana ci har ta ture alamar ya ishe ta. Ya ce, "Taso mu je ki yi wanka, ruwan ya ɗan kashe sanyin, kin san likita ya hana ki wanka da ruwan zafi sosai." Murmushi ta saki tana ƙara narkewa a jikinsa ta ce, "Marsin." Ya ce, "Na'am, ya aka yi maman yan uku?" Rike baki ta yi ta ce, "Don Allah ka rufa min asiri, na san ma guda ne, gashi ina ta fama kamar zan mutu, ni wallahi cikin nan ya takura wa rayuwata sosai." Ya ce, "Iye, masu ciki manya, wato da farko baki san cewa zai takura miki ba sai yanzu ko? Ya miki kyau." Dariya ta yi sosai ta ce, "Ka ganka baka da dama wurin zolaya wallahi. Ni dai dama so nake in ƙara baka haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Sharrin shaiɗan ne. Insha Allah ba za ka sake samuna da rashin biyayya a gare ka ba. Ka yafe min dan Allah." Ɗan yatsansa ya ɗaura a saman leɓenta ya ce, "Ba na son sake jin kina maimaita abin da ya riga da ya wuce. Laifina ne da ban sanar da ke gaskiya ba. Da na zamo adalin miji da abin ba zai kai mu ga haka ba, amma daga yanzu na yi alkawari ba zan sake aikata wani abu ba tare da sanin ki ba, matata 'yar aljanna." Runguma mai kyau ta kai masa ta ce, "Na gode mijina." Salon ne ya canja, sai da suka faranta ran juna sannan suka tsarkake jikinsu ya tafi masallaci. Kafin ya dawo ta idar da ta sallar, ta jona bona, ta haɗa turarrukan wuta masu ƙamshi. Sannan ta sanya kaya marasa nauyi ta dawo falo ta kwanta a saman kafet saboda ba ta wani jin ƙarfin jikinta, daurewa kawai take yi kada ya ga gazawarta. Ta san sai an yi isha'i zai dawo, hakan yasa ta buɗe data don ta rage zaman shiru. Musa direba ne ya kawo Laura, ta zo musu da abinci daga wurin Inat saboda ta ce da Maryam ɗin ta huta sosai, za a rinka kawo musu abinci. Aikin gida kuma Laura za ta rinka zuwa tana kama mata. Bayan sun gaisa ne Laura ta labarta mata dalla-dalla yanda Inat ta yi wa Muhsin gargaɗi mai ƙarfi akan Chioma, kuma ita ce ma ta sanar da Inat ɗin komai. Farin ciki kamar Maryam za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, da Laura za ta koma Maryam ta bata kyautar turarruka masu ƙamshi kala-kala da wasu na sarƙa fashion, sai ₦2,000 ta ce ta saka data su yi chat. Godiya ta yi mata sosai suka tafi saboda Inat ta ce kada su daɗe. Dawowarsa ne suka ci abinci yana ta lallaɓa ta kamar wata ƙwai. A ɓangaren Aisha Chioma kuwa, tunda suka bar gidan iyayenta take kuka kamar ranta zai fita har isowarsu gidan su Dije. Ina da Malama Aisha sun yi bakin ƙoƙarin su wurin ganin ta samu nutsuwa, amma a banza, kamar ƙara zuga ta suke yi saboda har ga Allah tana matuƙar son ahalinta. Bata taɓa tunanin akwai abin da zai raba su face mutuwa ba. Kalaman mama ashe barazana ne a kanta, ina za ta saka kanta ta ji daɗi? Muhsin babu shi babu labarinsa, iyayenta sun juya mata baya. Sannan ita ba wani saurayin take da shi ba, balle ta ce za ta samu sauƙi ta ɓangaren sa. Malama Aisha ta ce da Inna, "Zan tafi da ita wurina ta ci gaba da zama har zuwa wani lokaci, idan hankalinta da na iyayenta ya kwanta sai mu sake komawa wurin su." Inna ta ce, "Ban ƙi take ba malama, amma ina ga da kin barta a nan za ta fi sakewa saboda Dije aminiyarta ce. Wurinki ko babu 'yan matan da za ta sake saboda duka maza ne. Iyayenta kuwa ina ganin ba za su amshe ta ba wallahi, tun ba yau ba nake hulɗa da su, mutane ne masu tsauri akan addinin su, sun yi nisan da idanuwansu ya rufe ba sa ganin gaskiya. Kawai ki rabu da su, za mu ci gaba da zama da ita a nan ɗin idan har za ta iya zama da mu haka cikin rufin asirin Allah." Ta ce, "Babu damuwa Inna, hakan ma yayi, amma za mu sauke hakkinsu a karo na biyu, idan ba su amshe ta ba falillahi alhamd. Saboda akwai takardun makarantarta a gidan, dole za su bamu. Idan bata bayar ba kuwa hukuma za ta shiga. Akwai buƙatar a yi mata canjin suna a duka takardunta. Idan na koma zan yi magana da shugaban ƙungiyar mu ta da'awa, na san za ta samu taimako sosai tun daga kan sutura, abinci, karatunta da sauran buƙatu na rayuwa wanda ba su fi ƙarfin mu ba insha Allah." Ta ce, "Allah ya sa mana hannu malama, an gode sosai, sai mun ji daga gare ki." Aisha dai tana ta aikin kukanta, sallah kawai ke fidda ta daga ɗakin, abincin ma da ƙyar ta ci kaɗan. Washe gari da zazzafan zazzaɓi ta tashi, Inna ta yi ta yi akan ta shirya ta tafi makaranta saboda jarrabawarsu da za su rubuta ta ƙarshe, amma taki wani irin amai ne mai ruwan ɗaurawa ta rinka zabgawa kamar hanjin cikinta za su zubo waje. Kuma babu komai a cikinta sai ruwa, kuma ya gama fita. Kafin a ɗau lokaci ta fice daga hayyacinta. Dije kam kuka ta rinka zabgawa, ta rasa inda za ta sa kanta. Inna ce ma ta ce, "Ai ba mu ga ta zama ba, a kira malama a waya mu yi asibiti." Ai kuwa nan take aka kira ta. Babban ɗanta ne ya tuko ta a mota suka iso gidan, aka yi asibiti da Aisha. Ana zuwa emergency aka shige da ita. Nan take suka yi mata ƙarin ruwa hannu biyu.
Zulfa ce ta kira wayar Aisha da ke hannun DJ, wacce ita aka bari a gida domin ta kula da kannanta. Da sallama ta daga, daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Don Allah ina son magana da Chioma ne. Na ga har lokacin shiga jarrabawa yayi bata iso ba, ko lafiya?" Ta ce, "Allah sarki, ƙawarta ce DJ ke magana, wallahi ba ta jin daɗi, amma wuce da ita asibiti. Idan akwai yanda za a yi sai ki sanar da malaman, kin ji?" "Subhanallah, Allah ya sa da sauƙi dai. Gaskiya ba za su aminta a yi mata jarrabawar ba, sai dai idan ta samu lafiya a zo da medical report ɗin, kila su aminta ta yi jarrabawar." Ta ce, "Shikenan, sai ki sanar da su idan ta samu lafiya za ta zo." Tun abin safe har wuraren ƙarfe 5 na yammaci ba a samu kanta ba saboda ta sha bacci sosai. Likita ne ya turo aka duba yanayin gudanar jininta. Ya yi daidai, ba kamar lokacin da aka kawo ta ba, sai dai akwai damuwa sosai a tattare da ita. Magunguna ya rubuta mata, sai shawarwarin da ya ba su, sannan aka sallame su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.